Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.
Maƙiyanmu ba za ku taɓa ganin bayanmu ba. Dalilin da ya sa kuwa ba za ku taɓa ganin bayanmu ba shi ne, a tun farkon haɗuwarmu da Momee Gombe muka soma waƙoƙi sosai da ita. Mutane suka soma ganin ta soma samun masoya. Mahassada suka so su shiga tsakaninmu domin su raba mu. Amma da yake mun san maƙiya ne suke so su shiga tsakaninmu, sam ba mu damu da irin abubuwan da ake yaɗawa a cikin social media ba. Don a farko ma cewa aka yi wai Hamisu Breaker ni ne na kashe wa Momee Gombe aurenta domin ta zo mu dinga yin bidiyo tare da ita. Sanin kowa ne cewa sam wannan abun ba haka ba ne ba. Da aka ga wannan abun bai yi tasiri ba, shi ne aka zo aka ƙara ƙulla mana wata ƙulle-ƙulla, aka rinƙa yaɗawa cewa Hamisu Breaker zai auri Momee Gombe. Mutane duk sun manta da cewa idan ma na aure ta, ai ba haram ba ce a gare ni na aure ta. Domin kuwa Momee Gombe ba jinina ba ce ba, kawai dai abokiyar aikina ce wadda Allah ya haɗa jininmu tare da ita. A koda yaushe ba ni da fata illa Allah ya zaɓa min matar da ta fi alkhairi a gare ni, ko wace ce kuma a ko'ina take.
Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.